Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, ya kwana biyu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah, na ga addu'o'inku kala-kala, to alhamdulillah jiki yayi sauƙi baki ɗayanmu da ni da yaran da kowa da kowa jiki yayi sauƙi, mun ci gaba da gudanar da harkokinmu na yau da kullum. To alhamdulillah muna godiya lokacinku da kuma kulawanku da kuma addu'o'inku. A yanzu haka za mu ɗaura akan ci gaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai kashi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan awa ɗaya da 'yan mintuna ya soma motsawa, kansa ya ji ya masa mugun nauyi kamar an ɗaura masa dutse, sai zoge yake masa. Da ƙyar ya buɗe idanunsa, sai Ummi ta leƙa fiskansa da sauri. Sannu. Dishi-dishi ya fara gani kamin ya ganta daidai. Ganin baƙuwan fiska ya saka shi ƙura mata ido yana kallon ta. Can kuma ya ɗauke idonsa yana kallon silin. Sai kuma ya sake mai dubansa gurin hannunsa wanda yake ɗaure da bandeji. Ƙoƙarin tuna abin da ya faru yake yi. Ya san ya fito daga gida riƙe da waya yana neman inda zai je saboda ɓacin rai da kuma damuwa. Sai kawai wata mota ta shigo kwanan da gudu ta kaɗe shi. Ni na kaɗe ka, amma ba da gangan na kaɗe ka ba, kuma na je kiran mamanka wayan ta mutu. Ta nuna kanta, ina wayan take? Ga ta nan a jakata. Na je gida na kwana, da safe na zaunar da wata yarinya tana kuka, ban san wace ce ba. Wace yarinya? Ni ma ban san ta ba. Fara ce haka, mai tsayi, ba ta da jiki sosai. Shiru yayi ina tunani. Wace kira da wayata? Ban kira kowa ba, amma dai lokacin da na kaɗe ka, na ji kana kiran sunan Zinnira. Wace ce ita? Ina ruwanki, ba ni wayata. Ya faɗa kamar da faɗa. Wayanka ta mutu babu caji. Sannan kuma idan baka faɗa min wace ce yarinyan ba, ba zan faɗa maka abin da ta faɗa ba, sannan kuma ba zan baka wayar ba. Wani kallo ya watsa mata. Me ta ce miki? Me sunanta? Ba zan faɗa ba sai ka faɗa min wace ce Zinnira. Daga ganinki baki da hankali, shi yasa ma kika kaɗe ni. Eh, dama bani da hankali. Mahaukaci yayi saurin gane dan uwansa, shi yasa gane cewa ban da hankali. Ta faɗa tana ɗora kafanta ɗaya kan ɗaya. Ki bani waya ta nace miki ko? Ya faɗa a tsawace. Ba zan bayar ba sai ka faɗa min wace ce ita. Matarka ce ko ƙanwarka ce ko kuma mahaifiyarka ce da kake kiran sunanta? Tsayawa yayi kallonta. Ba ta yi kama da mahaukata ba, bille ce ba ta da hankali. Amma kuma abin da take yi bai kama da na masu hankali ba. Ya jiya jiyan nan za ta kaɗe shi yana cikin wannan halin ta ce sai ya faɗa mata wace ce Zinnira. Ina ruwanta da rayuwar shi? Mama ta zan kira, idan kuma baki san darajar mahaifiya ba sai ki faɗa min. Ta kalle shi a sanyaye. Na sani. Sai ta saka hannunta a cikin jaka ta ɗauko wayan ta miƙa masa. Wayanka babu caji, amma za ka yi kiran maman da wayata. Ya jima yana kallon wayan sannan ya karɓa, ya saka namban mama ya kira ta ya sanar da ita, sannan ya maida mata wayanta. Bai sake kallon inda take ba, ita ma bata sake ce masa komai ba. Bayan minti 30 sai ga mama ta sake kiran wayan tana neman inda suke. Wannan karon Ummi ce ta amsa mata ta kwatanta mata. Sai ga ta shigo cikin ɗakin hankalinta a tashe. Da sauri Ummi ta miƙe tsaye ta bata kujeran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq, garin ya hakan ta faru? Ni ce na kaɗe shi, amma ba da gangan na kaɗe shi ba. Ummi ta amsa mata tana matsa hannayenta. Allah ne ya kawo, kaddara ce, kowa baya wuce tasa. Sadiq ya faɗa na ƙoƙarin kwantar mata da hankali, domin tuni ta soma kuka. Ummi ta ce, amma da sauƙi, kansa ne kawai ya samu rauni, sai hannunsa da kuma kafansa. Kuma likitan ya ce yana son magana da wani jigonsa idan ya zo. To, ina likitan yake? Yana ofis ɗinsa, ki tambayi nurse ɗin da suke gurin za su faɗa miki. Amma wace ce Zinnira ko sunanki ne? Da sauri Sadiq ya kalle ta, kamar yadda mama take kallon ta. Me yasa kika tambaye ni? Sunanta na ji yana kira lokacin da na kaɗe shi. Kuma yau da safe na zanatar da wata budurwa tana kuka, tana zaune a inda yake zaunen nan. Na mata magana amma bata ce min komai ba, sai tashi ta fita tana ta kuka. Sadiq ji yayi kamar ya kai Ummi noshi guda ɗaya wanda za ta yi cikin ƙasa a lokaci ɗaya saboda haushi. Mama ta kalle shi. Zinnira kuma? Yarinyar da aka kai jiya jiyan nan gidan mijinta? Wace ce ita? Ummi ta sake tambaya. Tsohuwan budurwansa ce, jiya ta yi aure, kuma shi da kansa ya fasa aurenta. Don haka a wani dalili zai damu kansa da ita? Ko ita ce wanda ta zo nan ɗin to? Ya za a yi ta zo nan yarinyar da aka yi aure jiya jiya, sai dai idan wata ce daban ba ita ba.
Ya ma za a ita ji labarin wannan haɗarin ko kiranta aka yi ne? A'a, ban kira kowa ba, wayan ɗaukewa ta yi. Shi sa kima ban kira ki ba sai yanzu da ya farka shi ne na bashi wayan kira layin ki. Bar na je wajen likitan na gani. Mama ta fita. Sadiq ya kalli Ummi ya ce, "Amma ke baki da hankali wallahi. Mahaukaciya ce ta ƙarshe ke wallahi. Wawuyar banza mara kan gado. Ina ruwanki? Ina ruwanki ko wace ce ita da zaki damu kanki da sani? Sha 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 kawai." Dan murmushi ta yi na rashin jin daɗi. Wani bai taɓa faɗa min magana irin wannan ba. Ni ba mahaukaciya ba ce ba. Kawai ina damuwa da shiga rayuwar mutane ne, kuma ina da sakewa da shi, saboda ina ƙoƙarin manta komai. Ina son na koma kamar kowa, na yi rayuwa kamar kowa. Ban gidan ka ji haushi ba. Na yi ne kawai saboda na damu da sani ne. Na san zafin rabuwa da abu mai muhimmanci a rayuwar bawa, amma ka yi haƙuri. Miƙewa ta yi tsaye ta ajiye masa katinta. Idan da wani abun da ya taso wanda ya kamata a ce na sani dangane da wannan kaɗe ka da na yi, za ka iya sanar da ni. An jima kaɗan kuma za a kawo maka breakfast, sannan kuma za a biya hospital bill ɗin. Tana gama faɗan hakan ta saka hannunta a cikin jaka, ta ɗauko wayansa ta ajiye masa ta nufi ƙofar fita. Da kallo ya bi ta yana wani mugun jin haushin abin da ta yi masa a gaban mama har ta fice. Sannan ya ja tsaki ya juya yana kallon wani wajen. Wata ta zo? Wace ce ta zo? Zinnira ce? No, ba ita bace ba. Ya za a kai ta jiya yau kuma ta zo? A kai ta jiya yau kuma ta zo? Ya ma za a yi ta san da cewa ga abin da ya same shi? Amma idan ba ita bace ba, wace ce? Shi ne abin da ya tsaya masa a rai. Zinnira. Lokacin da ta fito haraban asibitin, Napep ɗin da ke tsaya bakin gate ɗin ta shiga, ta faɗa masa anguwan da zai kai ta. Sai a lokacin ta fara tunanin abin da ta aikata. Idan Saddam ya farka kafin ta dawo, me ya ta ce masa? Ko kuma idan mai gadi ya faɗa masa cewa ta fita, ina ta je? A'a, ba wannan ba. Wannan abokin nasa zai iya faɗa masa cewa ya ganta a asibiti. Idan haka ne, da me za ta wanke kanta? An ɗaura mata aure jiya jiya, yau a ce ta fito? Idan Saddam ya fara zargin ta fa, ko kuma idan ya gane gaskiya, tun ba a yi nisa ba za ta ɓata komai? Idan asirin ta ya tono, to yanzu ta rasa kowa kenan. Ciki kuwa har da Umma da Dadi, domin kuwa ba su goyi bayan ta ba. Kafin mai Napep ɗin ya isa unguwar Samarot, har fuskanta ya kumbura saboda kukan da ta yi. Hankalinta bai tashi ba sai ta kasa gane inda za a kai ta. Sai yawo suke yi kwana-kwana, da da su ɗin goshi suka gano gidan. Shi ɗin ma sai ta buga gate ɗin ne. Mai gadin ya buɗe ya fito ya buɗe mata. Sannan ta salami Napep ɗin ta shiga cikin gidan gabanta yana faɗuwa. A hankali ta tura ƙofar falon ta shiga, sai kalle-kalle take yi gabanta yana dukan uku uku kamar zai fito. Dan saurarawa ta yi ko za ta ji motsinsa idan ya farka, amma shiru. Hakan ya sa ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, ta same shi a kwance kamar yadda ta bar shi. Ajiyan zuciya ta sauke ta karaso cikin ɗakin ta zauna a bakin gadon. Tana kallon sa idonta cike da ƙwalla. Ji ta yi kamar ta faɗi ta mutu. Nauyin abin da ta aikata take ji, da kuma nauyin abin da za ta aikata nan gaba, da kuma nauyin abu biyu da yake kanta, na Sadam da kuma Sadiq. Ta yaya za ta zauna da auren Sadam? Me yasa ta aikata hakan tun farko? Da a ce Hajiya Karima ta bata kuɗin nan, da yanzu ba ta shiga wannan halin ba. Hannayenta ta saka ta share hawayenta, ta tashi tana kallon agogon ɗakin, wanda ya nuna ƙarfe 9 da 'yan mintuna ta nufi falo. Ta rasa me za ta yi, sai kawai ta zauna a saman Turkish kujerunta, tana kallon irin duniyar da aka narka mata, falon dai kamar falon wani ɗan majalisa. Saboda ni suka yi komai, ta ya zan rusa farin cikin ɗansu? Idan kuma na zauna, na farin cikin ne da na Sadiq zan rusa, wanne zan bi? Ta furta cikin kuka, idan na ɓata komai, Umma ba ta ji daɗi ba, Nabil ba zai kula ni ba, kowa haushi na zai ji. Me yasa ma? Me yasa ma tun farko ne wai? Da na sani da na ƙyale shi ya auri Aliya, da yanzu na huta, da na huta. Da yanzu sai dai kawai na nemi wata mafitar. Yanzu gashi nan na saka kaina a dabaibayi. Ta jima tana kuka a falon, sannan ta tashi, ta koma ɗaki ta gyara duk abin ta san ba daidai ba. Ta shiga bedroom ta yi wanka ta fito. Ta ɗauki tufafinta ta nufi ɗayan ɗakin tana canjawa. Tana cikin sakawa ta ji an faka mota a haraban gidan, an doso falon da hayaniya. Da sauri ta zura riganta ta fito falon. Daidai lokacin suka fara bin kofan falon. Dan a ganin su bai dace su shiga musu kai tsaye ba, gudun kar su same su a cikin wani hali. Gabanta ne ya faɗi ba ta san ko su waye ba, amma kar su buƙaci ganin Sadam ko kuma su tambaye shi ya za ta yi. Me ta ce musu? Haka nan dai ta nufi kofan ta buɗe musu, zuciyanta cike da tsoro. Ganin Siyama da wasu cousins ɗin Sadam ne ya sa gabanta ƙara faɗuwa. Amarya, amarya, amarya ‘yar shagali. Ɗan murmushi ta yi ta ba su ƙofa suka shigo. Kai tsaye suka nufi dining ɗinta. Suna ɗauke da kuloli a hannunsu suka ajiye mata. Ina broda? Siyama ta tambaya. Bacci yake yi. Sai sauran 'yan matan suka tafa hannu. Wato ango ne yake bacci ba amarya ba. To idan ya tashi sai ki gaishe shi. Ga breakfast nan mummy ta ce a kawo muku. Mun gode, ki ce mata muna gaishe ta. Za ta ji anti amarya, amaryan broda muna son ki. Siyama ta faɗa tana kallon ta, fiskanta ɗauke da murmushi. Sannan suka nufi ƙofan fita. A bakin ƙofan Zinnira ta tsaya tana kallon su, sai da suka fice daga gidan gaba ɗaya, sai da cikin ɗakin da sauri ta shiga tashin Sadam.
Girgiza shi take, amma ko alaman tashi daga bacci baya yi. Hankalinta ne ya soma tashi, ta shiga bathroom, ta jiƙo tawul, ta zo ta buɗe rigansa. Nan ta shiga dafa masa ƙirjinsa da kuma kansa. Ganin babu wani canji ya saka ta fara kuka, tana girgiza shi da iya ƙarfinta. Sadam, Sadam, ka tashi dan Allah, ka tashi, na shiga uku. Kuka take sosai tana girgiza shi, hankalinta ya gama tashi gaba ɗaya. Tashi ta yi da zaman ta koma ta ƙaro ruwan, sai ta ji an fisko ta da ƙarfi, an riƙe ta, har sai ta ji tsoro. Kallonta yake da idanunsa wanda suka canja kala daga fari zuwa ja sosai, kamar ba shi ba. Sadam, Sadam, kana ji na? Ka gane ni? Rungume ta yi, ya rintsa idanunsa sosai wanda suke masa ciwo. Na gane ki Fel, menene? Lafewa ta yi a jikinsa kamar mage tana hawaye a hankali. Me kike yi wa kuka? Me ya same ki? Ya tambaya ba tare da ya buɗe idonsa ba, ba kuma don ya ƙwallon idanunta ba, sai don jikinsa ya basa kuka take yi. Kana ta bacci, baka farka ba har yanzu. Karfe nawa ne? 9 fa da minti 40. Subhanallahi. Yayi saurin buɗe idonsa, sai yanzu ya tuna fa tun jiya yake bacci. Daga ta yi daga jikinsa yana sumbatan goshinta ya nufi bathroom. Wanka yayi tare da yin alwala. Ya fito ɗaure da tawul. Yana mamaki abin da ya saka shi nauyin bacci haka. Ita kuwa tana ganin ƙirjinsa sai rahaman jikinta ya tashi. Da sauri ta tashi da kan gadon da take zaune. Shi kuma ya hanzarin riƙo ta. Ina zaki je? Zan je na haɗa breakfast ne wanda mami ta aiko mana kafin ka shirya. I love you. Ya raɗa mata a kunne sannan ya sake ta ta fice. Bayan ya saka jallabiya ya shimfiɗa kafet, ya yi sallan asuba sannan ya nufo falon, hannayensa a cikin aljihunsa. Tana zuba abincin ta ɗago idonta ta kalle shi kaɗan, sai ya kanne mata ido ɗaya ya ja kujera ya zauna, ya kama hannayenta ya zauna da ita a jikinsa, ya jera fuskanta saitin tasa, ya saka bakinsa a cikin nata ya sumbace ta. Good morning, Fel. Hope kin tashi lafiya, da fatan kin yi bacci mai daɗi jiya. Bata ce masa komai ba, har ya kai hannunsa ya ɗauko spoon ya shiga ɗiban abinci yana kai mata bakinta. Me kumbura miki fuska baby na? Kuka kika yi? Da baka farka ba ne ba jiya, shine na ita kuka. Ta faɗa murya can ƙasa ƙasa kamar mai shagwaba. Ban san abin da ya saka ni wannan dogon baccin ba. I'm sorry. Ya faɗa yana sumbatan gefen fuskanta. Ko maybe ka gaji da yawa ne? No, sai dai wani abin daban, amma ban gaji ba. Har yanzu ba baccin nake ji, ga wani irin ciwon kai da nake ji sosai. Idan mun gama breakfast zan je na ga doctor. Ta yi saurin juyowa. A'a, kawai ka ci gaba da baccinka, idan ya sake ka ai shi kenan. A kawo min amarya jiya na yi ta bacci tun jiya har yau? No way, ba zai yiwu ba. Saurin sauka ta yi daga jikinsa. Bari in zuba maka tea wanda mami ta kawo mana ko za ka ji sauƙi. Da kallo ya bi ta har ta zuba masa tea ɗin ta miƙa masa. Gurin karɓa ya da hannunta ya janyo ta ya zaunar da ita a jikinsa. Thank you. Kurɓan tea ɗin yayi sannan ita ma ya kai mata bakinta. Kana ya ajiye tea ɗin ya rungume ta ta baya. Ya soma wasa da jikinta da hanzari ta tashi tsaye. Ka ci abincin sai ka kwanta. Bana iya taunawa, kaina ciwo yake sosai har jiri nake gani. Gabanta ne ya faɗi sosai. To ƙara shan tea ɗin ko za ka ji sauƙi. Ɗauka yayi ya ƙara sha. Ya sake kai hannu ya riƙo ta ya zaunar da ita a saman jikinsa. Zauna a nan, ina jin daɗin na ji ki a kusa da ni. Hannu ya saka a cikin nata ya riƙe nata hannun sosai. I love you so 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 much, Zinira. Ba zan iya faɗa miki irin farin cikin aurenki da nake ciki ba yau. Shiru ta yi tana sauraron yadda yake aika mata wasu saƙonni. Numfashi mai zafi yake saukewa a bayanta. A hankali jikinsa ya fara gamewa da zafin har hannayensa. Da sauri ya sake ta, ya jingina kansa da jikin kujeran dining ɗin saboda wani irin duhu da yake gani. Na shiga uku. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Dagowa ya kalle ta ya rungume ta yana. Shhh. Sun daɗe a haka kafin ya saukar da ita daga jikinsa ya riƙe hannunta sau koma ɗaki. Saman gadon ya kwanta, ita ma sai ta kwanta a gabansa sai ya rungume ta. Idan wani abun ya same shi fa, ko kuma idan na ja mishi wani ciwon fa, kuma idan ya je asibiti dole ne za su faɗa mishi gaskiya. Shi ne abin da ya tsaya mata a rai har bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai 2 daidai. Shi ma sanyin hannun Sadam ne ya tashe ta, yanda yake shafa gefen fuskanta a hankali. Tashi ki sallah, an yi azahar. Ya faɗa yana aika mata wani saƙon murmushi. Tashi ta yi zaune ta kai hannunta ta taɓa jikinsa. Na ji sauƙi. Ya faɗa yana kallonta da murmushi a fuskansa. Wani daɗi ta ji sai ta sauka a kan gadon ta nufi inda wayanta yake ringin, shi kuma ya fice zuwa masallaci. Umma ce ta kira ta suka gaisa tare da wasu ‘yan uwa, sannan ta faɗa mata cewa ga wasu nan zuwa. Tunda Sadam ya fita sallah bai dawo gidan ba sai ya wuce gurin Momi. A can ya zauna na awa 2 kamun ya fita zuwa wajen abokansa, domin har yanzu gidan a cike yake da mutane. Ita ma wuni ta yi tana karɓan baƙi a ɓangaren ta da kuma ɓangaren su Momi, waɗanda suna zuwa na ganin ɗakin amarya sai alheri suke mata. Sai bayan sallan isha gidan ya koma tsit, sai ta yi wanka ta shirya cikin wata faran atamfa ba ta yi kwalliya ba, don ba kwalliyan ce a gabanta ba. Tana cikin fesa turare ta ji tsayuwar motan Sadam. Bata motsa daga inda take ba har ya shigo ɗakin da ledodi a hannunsa. Sai ya ajiye ledodin sannan ya ƙaraso kusa da ita yana kallon ta da madubi, kamar yadda ita ma take kallon sa. Fiskansa ɗauke da murmushi.
Hancinsa ya kai gurin wuyanta yana shinshina turaren da ta fesa. Sanda zuwa. Haka ya kamata ki karɓi angon naki? Ta yi shiru. Sai ya ɗaga daga jikin nata yana murmushi. Bathroom ya shiga yayi wanka ya fito. Bata ɗakin. Kayan baccinsa ya saka ya ɗauko kayan da ya shigo da su yana falo. Zaune same tana ganin sa sai ta yi saurin share ƙwallonta. Zinnira, me aka miki? Me yasa ke yawan kuka ne? Ya faɗa yana ƙoƙarin zama kusa da ita. Ba komai. Ba komai kika kasa sakewa kina ta kuka? Dagowa ta ta kalle shi tana ƙirƙirar murmushi. Kamin ta yi dauriya ta kai hannunta ta shafa fuskansa don ba ta son ya fahimci komai. Ledan ya buɗe ya ɗauko snacks da kuma kaza ya rinka bata har sai da ya tabbatar ta ƙoshi. Sannan shi ma ya ɗan ci kaɗan. Ya tashi ya kashe wutan falon da TV. Ya zo ya ɗauke ta cak ya nufi ɗaki da ita. Wani irin mugun faɗuwa gabanta yake yi har ya dire ta a saman gadon. Ya kashe wutan ɗakin ya kwanta a bayanta tare da fiddo wayansa. Ya shiga cikin gallery yana nuna mata hotunan auren su da mai hoton ya aiko masa ɗazu ta WhatsApp kamin ya haɗa musu album ya aiko musu gida. Waɗanda bata sani ba a cikin familinsa ya shiga faɗa mata ko su wane ne da kuma alaƙansu. Ita ma yana tambayanta waɗansu wanda bai sani ba a familinta. Sama-sama take bashi amsa don ta fahimci inda ya dosa. Tuni wasan ya canza salo, maganan sama da ira yake fita. Nan da nan jikinta ya fara rawa sosai, abinka da wacce bata saba ba. Numfashinta har wani gargada yake mata. Sai dai bata yi yunƙurin hana shi ba, har sai ta ji yana ƙoƙarin raba ta da tufafin jikinta gaba ɗaya. Sai ta yi hanzarin faɗuwa daga saman gadon, ta yi saurin kai hannunta tana lalubin bisat lamp ta kunna. Tana ganin yadda yake, ta yi saurin juya tana ɓoye jikinta. Me ya faru? Ya tambaya kamar wanda maganan baya son fitowa daga bakinsa. Sadam, ba yanzu ba, bai kamata mu yi yanzu ba. Samun kansa yayi da yin murmushi, duk da irin yanayin da yake ciki. Jin shiru ya saka ta juyowa ta kalle shi kaɗan, ta kawar da fuskanta da sauri. Kaga, zan iya ɗaukan ciki, kuma kaga ina karatu. Karatuna zai iya samun matsala. Ni ba na son haihuwa yanzu. Faɗaɗa murmushin shi yayi, kamar murmushin nasa ya zama dariya, dariya ba na wasa ba. Kawai shirmen nata burge shi yake yi. Wani lokacin idan ta yi abu ko 'yar shekara 15 ba za ta yi ba. Da farko ya ɗauka tsoro take ji, irin tsoron nan na irin tsoratar wanda ƙawayen amarya suke wa amare a daren farko. Amma wannan maganar ta tsoron ciki ya saka shi dariya da kuma mamaki. Sako da kafafunsa ya ƙaraso inda take, tana kallon sa har ya ƙaraso inda take, ya kai hannu yana shafa fiskanta, ta da matsar da fiskansa kusa da tata. Komai naki burge ne yake Zinnira. Ban san iya adadin ƙaunar da zan miki ba nan gaba ba. Har ta buɗe baki za ta yi magana, sai saka bakin shi a cikin nata, ya kai ɗayan hannun nasa ya kashe wutan ɗakin. Da farko ta ɗauka abun mai sauƙi ne, har sai ta fara jin abun ya fara fin ƙarfin jikinta da ƙwaƙwalwanta. A duk da aka faɗa mata kuma take jin labari sai tarar abun ya fi haka. Ashe duk labarin da ake bata sharan fage ne akan abun da take ji yanzu. Babu kalar roƙon da bata masa ba. A duk da take tsammanin Sadam zai raga mata saboda yana ƙaunanta, sai ya samu kansa a rashin tausayinta a wannan ɓangaren. Tun tana kuka da hawaye har ta fara kuka babu hawaye. Gaba ɗaya ta soma ganin kamar ba a duniyan take ba. Shi kansa Sadam bai san a wani duniyan yake ba har sai da ya samu nutsuwa ta dawo jikinsa. Ya ji tausayinta sosai, amma tausayin nata bai hana shi sake tura bukatansa gare ta ba. Ba kuma jira yake ta karɓa ba, shi ke aiwatar da komai a gonansa. Ya samu nutsuwa da nishaɗi irin wanda bai taɓa mafarkin samu ba. Ya wanzu a duniya na gamsuwa fiye da kima, wataƙila saboda ta sani halalinsa. Wataƙila kuma saboda ya same ta ne a cikakkiyar mace, wanda hakan ya ƙara mata kima da martaba a idonsa. Misalin ƙarfe 6:15 na safe ya shiga tashinta a hankali. Tana buɗe ido ta kalle shi sai ta gan shi biyu. Tsabar har yanzu azaban bai sake ta ba, ga kuma nauyin bacci da yake idanta. Sai da ya sumbaci fiskanta sannan idanun nata suka watsake ta soma ganin shi daidai. Fashewa ta yi da kuka. Dan Allah, dan girman Allah ka ƙyale ni haka nan, na shiga uku na. To dai, an taɓa shanshani mai kafar yawo. To na san dai kwana biyu ko da za a je yawon za a ɗan zauna a gida tukunna kafin a fita. Ina kuma dai fatan Allah ya sa maka da aje yawon. To Sadam dai yanzu an angwance. Ina kuma labarin Sadiq. Ya za ta kasance a tsakaninsu? Shin za ta haƙura ta rungumi mijinta ne ko kuma dai har yanzu za ta ga cewa za ta koma wa Sadiq? Shin Sadiq zai karɓe ta kuwa idan har ya san cewa hakan ta faru? Ko kuma ya za ta kasance a tsakaninsu? To, mu dai tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana San ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni san ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni san ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so a zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne, ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba olsa ba ne, ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, dan san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.